Darasi na shida. Haruffan Hausa a cikin manya da kuma ƙananan rubutu. Mun riga da mun san haruffan Hausa guda 22. Mun san su a cikin manyan rubutu, mun kuma san su a cikin ƙananan rubutu. Yanzu kuma a wannan darasin muna so mu gauraya su waje guda domin mai karatu duk wurin da ya gansu ya iya tantance su fiye da yadda muka yi a baya. Babban rubutu shine daga ɓarin hagu, ƙaramin harafinsa kuma shine daga ɓarin dama. Za mu jero su kamar haka: Babbar A, ƙaramar A, babbar B, ƙaramar B, babbar C, ƙaramar C, babbar D, ƙaramar D, babbar E, ƙaramar E, babbar F, ƙaramar F, babbar G, ƙaramar G, babbar H, ƙaramar H, babbar I, ƙaramar I, babbar J, ƙaramar J, babbar K, ƙaramar K, babbar L, ƙaramar L, babbar M, ƙaramar M, babbar N, ƙaramar N, babbar O, ƙaramar O, babbar R, ƙaramar R, babbar S, ƙaramar S, babbar T, ƙaramar T, babbar U, ƙaramar U, babbar W, ƙaramar W, babbar Y, ƙaramar Y, babbar Z, ƙaramar Z.